Ke ba za ki aure ki zauna ƙarƙashin wani namijin ba ya mai da ke baiwa. To in baki zauna ƙarƙashin wani namiji a matsayin aure sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ki zauna a matsayin ƙarƙashin wani ɗa namijin da zai je ya shawo magungunansa, ƙwayoyin shi, ya zo ya zazzage gajiyarsa a kanki, ya ragargaje ki, wanda na rantse da wanda ya busa lumfashi, a sati ɗaya ba za ki iya magance wannan matsala ba. A sati ɗaya ba za ki iya magance wannan matsala ba. Mijinku da kike aure ba zai zo ya miki irin wannan muguntar ba. Ba ma zai miki ba. Wanda ko ba auren shi kike ba, kuɗi zai biya ki ko kuma yana ganin soyayya kuke. Kafin ya zo inda kike zai je ya sha ƙwayoyi na fitar hankali, ya zo ya addabe ki, ya zo ya sa ki tashin tsaye, ya zo ya sa ki shan magungunan da baki shirya ba, ya sa ki tsarki da ruwan zafi. To gara ma a ce ma gidanki kike, ɗakin mijinki kike. Ki yanzu ba abun alfahari ba ne ba ma yau ki ci ki ƙoshi, ki wanka, ki kwalliya, ki shiga ɗaki, mijinki ya zo ku zauna ku yi fira, ki rungumi kayanki, ya ji daɗi, ki ji daɗi, ku ci abinci tare, ku yi chapta, ku tafa da ƴan ƴaƴanku, ku gama ƴaƴanku su je su kwanta, kuma ku tafi ɓangaren ku, ku je ku kwanta, ku sha soyayya, ku ki runguma kayanki, ku kwanta ku yi bacci. Ki ba abin alfaharin ki ba ne. Dan bura uba wanda idan dan bariki ne kike mu'amala da shi yau, in kin yi mu'amala da wannan gobe zaki ƴan balaja'u ne kawai zaki dinga haɗuwa da su kala kala. Wani ma bakin shi baya wankewa, wani ma raban shi da tsarki ya kai sati, wani ma raban shi da wanke hammatarsa ko kuma ya wanka a jikinsa ya kai sati. Haka zai zo ya turmushe ki, ki dinga shakar wannan warin daga wannan cutar, me ake cewa, cuta ta kama ki. Ba kwandama naki ba, ki sa kayanki a ban ɗaki ki wanke, ki wanke shi ta ko ina. Idan kafafunsa da faso, ki goge kayanki. Idan bakinsa bai wanke ba, ki bashi brush da makilin ya wanke hammatarsa. Idan yana fita yana warin rana, idan ki samu alama ki dinga goga masa da manyan turaruka kina shafawa kayanki, ya dawo fefes yanda ya fita kake dawowa. Namijin bariki ba. Wani ma idan ya zo ya jima'in da ke ba lallai yana wankan tsarki ba, tare da wannan najasar zai kuma zuwa ya dawo kanki. To me ya fi wannan tozarci? Idan mijinki ne na sunna fa, tare ma za ku je ku yi wanka, tare za ku je ku yi wankan janaba, kuma lada kika samu, shi ma lada ya samu. Sannan wannan matsalar kin kau da ita. Rayuwa kuma daman yau da gobe wannan ta gaji zama ɗan adam, kuma daman zo mu zauna zo mu saba. So ya zama dole idan baki zama baiwa a gidan mijinki ba, za ki zama baiwa a waje. Maza su dinga zuwa suna shan ƙwayoyinki, suna zuwa ƙwayoyi, suna zuwa suna ragargaza ki. Wanda in namiji ya ragargaje ki, in takamaki yana baki daloli ko miliyan kuɗi ko na ƙarshe, na nutsa da Allah ya sa miki wata cutar, wannan kuɗin zai tashi a cutar babu. Gara ma dan mijinki kika samu kika rufa kanki asiri kuke irin wannan rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi Nafisa, wannan soki burutsun ya isa haka, ya isa. Wannan kuskure ne kike yi fa. Mu fa ƴaƴan sunna ne, dole mu so aure. Ta fanni da dama Allah Ubangiji subhanahu wataala ya me ake cewa aka magance wasu matsaloli da dama ta ɓangaren aure. Akwai mamacin da take da gata ma irin matar Bahaushe. Kina kwance kina bacci, sai dai namiji ya fita ya je ya nemo ya kawo miki.
Jama'a, kamar yadda nake jin wasu na aibata wannan 'yar gidan Shekau, tsohon shugaban 'yan Boko Haram. Ba daidai ba ne ku zo kuna aibata ta. Na farko dai bata bi wancan tafarkin na shi mai da suna tafarkin ubanta Shekau, tsohon shugaban 'yan Boko Haram ba, bata bi wannan tafarkin ba. Sannan kuma ita yarinya ce wadda kawai ta cinci kanta an haife ta ne dan shi ya haife ta, ba daidai ba ne. Kuma ta fito ne ta ce tana neman mijin aure, wa zai aure ta? Saboda haka kun ba za ka faɗi alkhairi ba, ka kama bakinka. Wato jama'a, ba zai yiwu fa yanzu misali a ce kai da kake musulmi, wani kafiri ya zo ya haifi wani yaro, yaron nan ya zama musulmi, sannan kuma ya zama ka ce wai ka ɗauke shi matsayin wancan da shi da wancan kafirin da ɗaya, ba daidai ba ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ni ina kira ga mutane ku daina aibata wannan yanet. Idan har ba za ka ba ka sunta kamar yadda ta ce tana neman miji aure, to ka kama bakinka ka yi shu. Wannan shi.